كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن
سلب الكليم بها.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وروي عن عبد الله بن حسن بن حسين.
A ruwaito cewa Sayyidina Abdullahi
ابن حسن بن حسين
dan Sayyidina Hassan dan Sayyidina Husaini
قال: أتيت عمر بن عبد العزيز
ya ce na zo Halifa Umar dan Abdulazizi
في حاجة.
a cikin wata buƙata tawa.
فقال لي: إذا كان لك حاجة فأرسل إلي.
Sai ya ce da ni: Ya ce saboda ganin girman Ahlul Baiti, ya ce a ya ce ya ka zo har wajena? Ya ce in kana da wata buƙata ni za ka turo in zo in same ka.
نعم، أو اكتب.
Ko kuma ka rubuto ka aiko min.
فإني أستحي من الله أن يراك على بابي.
Ce ina jin kunyar Allah ya ganka kana jikan ma'aikin Allah ƙofar gidana ni awa.
الله الله أكبر. وعن الشعبي
A ruwaito ga Shabi ya ce:
قال: صلى زيد بن ثابت على جنازة أمه.
Sayyidina Zaidu ɗan Sabitu ya sallaci gawar mahaifiyarsa.
ثم قربت له بغلته ليركبها.
Sannan aka gabato masa da alfadararsa don ya hauta.
فجاء ابن عباس.
Sai ga Sayyidina Ibnu Abbasin ya zo.
فأخذ بركابه.
Ya kama ragamar wannan alfadara tasa.
فقال زيد.
Yana nufin ya masa zagi. Sai Zaidu ɗan Sabitu ya ce:
خل عنه يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ya ɗan baffan ma'aikin Allah, ya ce rabu da wannan alfadara tawa.
فقال: هكذا نفعل بالعلماء.
Ya ce a to ai kai malaminmu ne, ko da yake ni daga Ahlul Baiti ne, to amma kuma kai kuma malami ne a cikinmu. Da haka mu kuma 'yan gidan ma'aikin Allah, mu kuma al'adarmu kenan ga malamai.
نعم، فقبل زيد يد ابن عباس.
Sai na Zaidu ibn Sabitin ya kama hannun sai na Ibn Abbasin ya sumbanta.
وقال: هكذا أمرنا أن نفعل بآل بيت نبينا.
Ya ce to mu kuma haka aka umarce mu nemi albarkacin 'ya'yan gidan annabinmu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وروي وروى ابن عمر محمد، نعم، ورأى ابن عمر محمد بن أسامة بن زيد.
Sayyidina Abdullahi ibn Umaru ya taɓa ganin Muhammad ɗan Usamatu ɗan Zaidu.
فقال: ليت هذا عبدي.
Ya gan shi baƙar fata kuma ya ga nagartarsa da ƙarfin ƙwanjinsa, sai ke cewa ka amma wannan nagartaccen bawa, ina ma bawa na ne.
فقيل له: هو محمد بن أسامة.
Sai aka ce da shi: Aka ce Muhammadu ne ɗan Usamatu ɗan Zaidu.
فدأ ابن عمر رأسه.
Ibn Umar sai sun kui da kai kunya da jin nauyi da takaici da nadama, kamar ya nutse a ƙas.
ونقر بيده الأرض.
Ya sa hannunsa ya dinga kartar ƙasa saboda tsaban nadama.
وقال: لو رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحبه.
Mai ruwaitar da wannan labari ya ce da ma'aikin Allah ya ga Abdullahi Ibn Umar lokacin da yake wannan takaici da ya ji cewa jikan masoyin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗan masoyin Allah, masoyin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da ma'aikin Allah ya so shi.
وقال الأوزاعي.
Mallam Auza'i ya faɗa.
دخلت بنت أسامة بن زيد صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عمر بن عبد العزيز.
Yar sayyidina Usamatu ɗan sayyidina Zaidu ta shigo wajen Halifa Umar ɗan Abdul Azizi.
ومعها مولى لها.
A tare da ita akwai wani bararre nata mai mata hidima.
يمسك بيدها.
Saboda ta tsufa ga kuma raunin gani, tana da matsalar gani, yana mata jagora, yana riƙe da hannunta.
فقال لها عمر.
Sai na Umar ibn Abdul Aziz yana ganinta sai miƙe tsaye saboda girmama, yana halifar musulmi baki ɗaya na lokacin.
ومشى إليها.
Ya tafi ya taro ta.
حتى جعل يديها بين يديه.
Har sai da ya kamo hannunta ya zo ya zaunar da ita a inda yake zama, yake zaune.
ويداه في ثيابه.
Ya sa hannunsa, ya ƙunshi hannunsa a cikin tufafinsa, saboda ba maharamarsa ba ce, ajnabiya ce a tare da shi. Tare da cewa tsohuwa ce ɗin, ga kuma larura ta gani, zai mata jagora ne, amma saboda tsananin riko da sunna bai yadda ya miƙa hannu ya taɓa jikinta ba, sai ya ƙunshe hannunsa a cikin tufafinsa.
ومشى بها حتى أجلسها على مجلسه.
Eh, ya zama shi ya mata jagoran har ya zaunar da ita inda yake zama.
وجلس بين يديها.
Wannan me hukuncin abin da shi a gabanin musulmi suke a yau na yin hannu da mata?
Na'am. Allah gabata malam.
Me hukunci?
Allah gabata malam.
Sarakuna, gwamnoni, shugabannin ƙasa, kwamishinoni, ministoci, me hukunci? Ta ko kuka faɗa ba ni ba. Amin.
Me aka ce ne?
A cewa ya haramun ne.
To Allah gabata malam. Wa ma taraka laha hajatan illa qadaha.
Ai a wannan ziyarar ta kawo masa bai bar wata buƙata ta ba sai da ya biya bukatunta baki ɗaya. Duk abin da ta zayyana sai da ya gabatar da shi.
ولما فرض عمر بن الخطاب لابنه عبد الله في 3000.
Lokacin da sai na Umar ibn al-Khattabi ya yanka albashi
لابنه عبد الله
ga ɗansa Abdullahi ɗan Umaru
في 3000.
Ya yanka masa dinari ne ko dirhami 3000 a shekara.
نعم، ولأسامة بن زيد في 3500.
Amma da ya tashi yanka albashin sayyidina Usama ɗan sayyidina Zaid, da shi kuma sai ya safa masa, sai ya sa masa 3500.
قال عبد الله لأبيه.
Sai shi Abdullahi Ibn Umar ya faɗa ga mahaifin nasa.
نعم، لم فضلته؟
Ce me yasa ka fifita Usama a kaina?
فوالله ما سبقني إلى مشهد.
Ce ina rantsuwa da Allah babu wata daga da aka halarta wacce ya riga ni halartarta.
وقال له.
Sai Sayyidina Umar ya ce da ɗan nasa.
لأن زيدا كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبيك.
Ce saboda mahaifinsa Zaidu, manzo Allah ya fi son sa fiye da son da yake wa mahaifinka.
وأسامة أحب إليه منك.
Kuma ma'aikin Allah ƙaunar da yake Usama ta fi ƙaunar da yake maka.
Wane mutum?
Ce don haka na gabatar da wanda manzan Allah na san manzan Allah ya fi son su akan waɗanda ni na fi so.
فآثرت حب رسول الله صلى الله عليه وسلم على حبي.
Na'am.
وبلغ معاوية أن كابس بن ربيعة يشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Labari ya san Mu'awiya cewa Kabis ɗan Rabi'ata yana da wani abu na yankin kama da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلما دخل عليه من باب الدار.
Yayin da ya shigo ta ƙofar fadar tasa,
قام عن سريره وتلقاه.
Sai ya tashi da kan karagar mulkinsa ya je ya taro shi.
وقبل بين عينيه.
Ya sumbanci goshinsa.
وأقطعه المرعاب لشبهه صورة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya bashi wani yanki na ƙasa da ake kira Mirgab.
Mirgab.
Eh, me ya bashi wannan daraja a wajen Muawiya? Saboda an ce yana da wani yankin kama da ma'aikin Allah.
A wata nan mu namu babu dugo. Babu dugo namu mir'ab.
To akwai ɗigon nan, saboda koda a ta mallam ƙari ɗin akwai.
To na.
Illa shi ana nuskar mallam ƙari mirgaba shi kuma yasa babu alif.
To. Na'am. Waruya anna malikan rahimahullahu.
An ruwaito cewa imamuna Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi,
lamma darabahu Ja'far ibn Sulaimana.
Lokacin da halifa Jafar ɗan Sulaimanu ya doke shi, ba kuma halifan ne ba, wato hakimi ne na birnin Madina.
ونال
A khilafar shi Abu Ja'farin al-Mansur.
Na'am. ونال منه ما نال.
Shi ne ɗan nasa Ja'far da ake masa alkunya da shi ake cewa Abu Ja'farin al-Mansur. To shi Ja'far ɗin ɗan nasa ya zama ya irin aika aika da ya ga imami, ya yi wa imami bulala.
وحمل مغشيا عليه.
Ya zama irin yadda ya dinga tafkawa Maliku bulala saboda tsabar zalunci, a suma aka ɗau Maliku a wajen.
دخل عليه الناس.
Mutane suka shigo wa Maliku bayan ya farfado.
فأفاق.
Ya farfado daga wannan suma da ya.
فقال: أشهدكم أني جعلت ضاربي في حل.
Kalmar farko da ta fito daga bakin Maliku yana farfadowa, sai yake cewa da waɗanda suka halarce shi, yake cewa: to ku zama shaiduna a gaban Allah cewa na yafe masa duk abin nan da ya min.
فسئل بعد ذلك.
Bayan nan aka tambaye shi aka ce: a imami, yanzu wannan bakin zalunci da rashin mutunci da ya maka, me yasa ka yafe masa?
فقال: خفت أن أموت فألقى النبي صلى الله عليه وسلم، فأستحي منه أن يدخل بعض آله النار بسببي.
Ya ce ai na guji ya zama daga wannan abu da ya min ba zan tashi ba, ya zama ajalina ne in gabata zuwa ga lahira, na je gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a zo ranar gobe ta ɗauro cewa Ubangiji zai sa wani daga 'ya'yan gidan ma'aikin Allah a wuta a saboda ni. Ce wannan abun kunya ne na ƙarshe wanda ba zan iya fuskantar ma'aikin Allah da shi ba.
الله.
Ce ga wani mai dangantuwa zuwa ga manzon Allah zai shiga wuta saboda Maliku.
لا إله إلا الله.
Ce da wace fuskar zan kalli ma'aikin Allah?
لا إله إلا الله. وقيل إن المنصور.
An ce shi halifa Abu Ja'far al-Mansur din
أقاده من جعفر.
da ya ji irin wannan aika-aika da ɗan nasa yi, ya kira imami ya rarrashe shi, ya ba shi haƙuri, kuma ya kira waɗan ya ba wa Maliku bulala, ya ce sai Maliku ya rama abin da ɗan yi masa.
فقال له: أعوذ بالله.
Maliku ya ce ina neman tsari da Allah.
والله ما ارتفع منها سودا عن جسمي إلا وقد جعلته في حل لقرابته من رسول الله.
Ya ce wallahi wata bulala ta ba taɓa sauka ya sake ɗaga ta daga jikina ba face sai na shaida Allah cewa na yafe masa saboda zumuncin da ke da shi da ma'aikin Allah.
الله.
Jikan Abbasu ne, babban ma'aikin Allah.
الله أكبر.
Amin.
وقال أبو بكر بن عياش.
Mallam Abubakar Ibn Ayyashin ya faɗa.
لو أتاني أبو بكر وعمر وعلي.
Da Abubakar da Umaru da Aliyu za su zo wajena.
لبدأت بحاجة علي قبلهما.
Da kafin in saurari Abubakar da Umaru, Ali zan fara saurara irin duk bukatunsa, in fara biyan bukatun Aliyu tukuna, sannan in wayi Abubakar, in wayi Umaru.
لقرابته من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Saboda kusancinsa ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
ولأن أخر من السماء إلى الأرض أحب إلي من أن أقدمه عليهما.
Cewa kuma wallahi wai ya faɗo daga sama ya mace Ya fi soyuwa zuwa gare shi da ya gabatar da Sayyidina Ali akan Abubakar da Umaru akan khilafa. To me ya zafi wannan?
Lallai fa.
Da wahayi ne aka gabatar da su ɗin?
Wane mutum?
Ba wahayi.
Na'am.
Ba ayar da ta gabatar da su, babu hadisi da ya gabatar da su. Me ya zafi ka ce wai har gara ka faɗo daga sama ka mace?
Kenan.
Ijtihadi da ijtihadi ne.
Na'am. Wakila libn Abbasin.
An faɗa ga Sayyidina Ibnu Abbasin.
Matat fulanatu libadi azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Aka faɗi sunan wata daga uwayenmu matayen shugaba sallallahu alaihi wasallam, aka ce wance Allah ya mata rasuwa.
Fasajada.
Sai a nan take Ibnu Abbasin sai sulman ya yi sujjada.
Faƙila lahu atasjudu hazihi sa'ata?
Aka ce, a wannan wace irin sujjada kake a wannan lokaci? Kai ba mai karatun Alƙur'ani da ka zo kan aya ta sujjada ba.
Faƙala alaysa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama?
Ce shin ma'aikin Allah bai ce da mu ba ne?
Idza ra'aytum ayatan fasjudu.
In kuka ga wata babbar aya wacce Allah ya saukar, to ku faɗi ku yi gaisuwa ga Allah, ku yi sujjada.
Wa ayyu ayatin azam min zahabi azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama?
Wace aya ce mafi girma daga tafiyar matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Na'am. Wa kana Abu Bakr wa Umaru نعم يزوران أم أيمن مولاة النبي صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun kasance suna ziyartar Sayyidatuna Ummu Ayman al-Habashiyya, mai hidima ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
ويقولان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها.
Su ce ba kuma yasa muka ziyarce ta ba saboda mun ga ma'aikin Allah da kansa yana ziyartar ta.
ولما وردت حليمة السعدية على النبي صلى الله عليه وسلم.
Yayin da Sayyidatuna Halimatu Sadiya wata rana ta ziyarci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama,
بسط لها رداءه.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya irin gwada da yake yafa da shi, sai ma'aikin Allah sai ya kwabo gwadan, sai ya shimfiɗa mata, ya girmama Sayyidatuna Halimatu Sa'adiya da shi.
وقضى حاجتها.
Kuma duk irin bukatun da ta zo nema wajen ma'aikin Allah, ma'aikin Allah bai rage guda ba, duk sai da ya gabatar da su gare ta.
فلما توفي وفدت على أبي بكر وعمر.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓe shi, ya zama ta yi tsawon rai, ta kai ziyara a zamanin khilafar Sayyidina Abubakar, ta kai masa ziyara. Shi ma Sayyidina Umar a zamanin khilafarsa ta kai masa ziyara.
فصنع بها مثل ذلك.
Kowane ɗaya daga cikinsu yadda suka ga ma'aikin Allah ya mata nan, suka yi mata irin takrimin da suka ga ma'aikin Allah ya gare ta.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن توقيره وبره صلى الله عليه وسلم.
Yana da girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kyautatawa gare shi.
توقير أصحابه.
Girman sahabbansa.
وبرهم.
Da kyautata musu.
ومعرفة حقهم.
Da kuma sanin haƙƙinsu.
والاقتداء بهم.
Da koyi da su.
وحسن الثناء عليهم.
Da kyakkyawan kirari gare su.
والاستغفار لهم.
Da roƙa musu gafarar Ubangiji.
والإمساك عما شجر بينهم.
Da kame baki gaban irin abubuwa da suka faru tsakaninsu waɗanda suke ba na alkhairi ba.
ومعاداة من عاداهم.
Da gaba da duk wanda yake gaba da su.
والإضراب عن أخبار المؤرخين.
Wannan al'imsaku amma shajara bainahum, duk sanda muka zo ina muku taƙayidansa bayan da muke ɗaukansa cewa muɗulaƙi ne, ba muɗulaƙi ba ne. Imsaki amma shajara bainahum abin da ba a riƙe wani abu daga manzan Allah ba kenan. Amma idan aka ciri bayani daga manzan Allah, manzan Allah ya ayyana wani sahabi ya nuna cewa akan bata yake, to dole a faɗa a ce akan bata yake. Babu zancen imsaki amma shajar bainahum ga abin da manzan Allah ne ya faɗe shi. In ma ki Allah ya wata shaida ga wani sahabi wacce take ba kyakkyawa ba, to dole a iyar da saƙon manzan Allah, dole a faɗa. Ba za a yi rufa-rufa a yi birin-birin abin ne abin da manzan Allah ya faɗa ba.
Dole a iyar. Kuma abin da malaman hadisi wani zubin suka yi, sun yi kuskure ba ƙarami ba, sai a zo ma'aikin Allah ya bayanin wata haƙiƙa, ya fallashi wani daga sahabbai ko wasu daga sahabbai, amma in suka tashi hakaitawa sai a saya sunan, sai a ƙi faɗar kowaye. Bayan shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi bai saya ba, faɗa yayi. Wannan Allah ya yafe wa magabatan, amma kuskure ne. Ai babu wani abun, wato shi ma abin da manzan Allah ya faɗa ɗin za mu sa masa wani da baibayi. Wannan wuce gona da iri ne. Duk abin da manzan Allah ya faɗa, ko akan waye ya faɗe shi, dole a faɗa abin da manzan Allah ya faɗa. Zai faɗi san rai ne? Zai faɗa abin da yake ba haka ba? To don me ba za a faɗa ba? Wanda ma yantiqu anil hawa ne ya faɗa, to me kake jira ya faɗa? Wani abu kake shayi ko kake jin nauyi ka faɗa? Nauyin manzo Allah zaka ji ko nauyin sahabin? Ganin girman manzo Allah yafi ko ganin girman sahabi?
Ganin girman shugaba.
Mutunta manzon Allah yafi ko mutunta sahabi?
Mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce hakika.
Na'am.
Idan wasu ne suka faɗi wani abu akan sahabbai, to sai mu kame bakinmu, amma in manzon Allah ne ya faɗa, to babu zancen kame baki, sai a fito a faɗi abin da ya faɗa, kar a yi ɗungushi. Amin, amin.
Wal idrabu an akhbar al muwarrikhina.
Da kawai da kai gabaran labaran masu malaman tarihi.
Wa jahalatir ruwati.
Da jahilan ko wawayen masu riwaya.
Wa dullal shi'ati.
Da batattun nan na 'yan Shi'a.
Na'am, wal mubtadi'in al
Masu zagin sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tabbas a cikinsu akwai masu yin haka din. Akwai waɗanda in suka buɗe bakinsu akan sahabbai, to kare ba ya ci ba. Ba ma sahabbai ba, hatta Ummul Muminina, sai da tuna Aisha. To duk masu irin wannan dole a kauce musu, dole kuma a ƙi su.
Wal mubtadi'in al qadiyati fi ahadin minhum.
To bare kuma wanda kuma shi kuma ahlul baitin zai zaga.
Wane mutum?
To idan wannan ya zama shine hukuncin mai zagin sahabbai, to ya hukuncin kuma mai zagin ahlul baitin?
Wane mutum? In babu aula. Wal mubtadi'in al qadihati fi ahadin minhum.
Da 'yan bid'a masu suka a cikin ɗaya daga gare su.
Na'am, wa an yultamasa lahum bima nuqila anhum min misli dhalika.
Kuma wajibi a nema musu a cikin abin da aka ciro gare su na daga irin wannan al'amura marasa daɗi, to a yi musu lalaban uzuri.
Fima kana bainahum min al-fitani ahsanu tawilati.
A cikin abin da ya faru tsakaninsu na daga fitinu, ya zama wajibi a lalabo musu mafi kyan tawilai. Amma wannan ina faɗa abin ƙaidancewa ne da idan ba a samu shaida daga manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Zama ake Allah ya ce Ammarun taqtuluhu fi'atul baghiyatu, waye isa ya ɓoye wannan?
taqtuluhu
Dole a iyar, dole a faɗe cewa jama'ar Mu'awiya ita ce alfi'atul bagiya, saboda ita ta kashe Ammaru. Manzon Allah ya yi wannan shaidar a kansu. Daka idan ka ɓoye wannan shaidar, kai birin-birin a kanta, to ka ha'inci ma'aikin Allah.
Gaskiya ne.
Amin, amin, amin. Amma in ba daga manzon Allah abu ya fito ba, abin da ya shafi sahabbai, to sai mu ba a sannu, sai mu lallaba.
Na'am, alga tuwana.
Saboda tarihi ne, tarihi zai inganta, zai kuma iya zama ba ingantacci ba. Labari zai iya zama gaskiya, zai iya zama akasin haka.
Yahtamilu
To kar ka je kilo ta jawo ba, ka je kai abin da ka jingina da shi din wanda za ka dara a kansu, ka kyakketa su, kuma ya zama a ƙarshe kuma a wajen Ubangiji wannan abin ƙarya ne. Kai kuma ka zo ka yi gaba gaɗi, ka dara, ka ga wani uzuri za ka samu a wajen Allah kenan?
Zai wahala.
To.
Amma in abu ya fito daga Sayyidina Rasulullahi, to wannan kuma ba wani da za a ji shayi.
Fakhuzuhu.
Ya ce Sayyidina Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Sayyidina Ali. Haka dole mu faɗa, duk wanda ya saba da Sayyidina Ali dole mu ce shine ba akan daidai ba. Ba za mu yi wata dabara mai burin burin mu ce a ijtihadi ne, Sayyidina Ali yana da lada biyu, wancan yana da lada ɗaya. Ina ka saba da shi kuma har ka samu lada? Ai Allah ba abun wasa ba ne.
Ba abun wasa ba ne. Allahu haqq.
Amin.
Fa yukharraj lahum aswabul makhariji.
A nema musu mafi kyan wato hanyoyi ko ƙofofi.
Izhum ahlu zalika.
Saboda sun cancanci haka. Saboda arzikin da suka rabota da shi na zama da Sayyidina Rasulullahi, rayuwa da Sayyidina Rasulullahi, wannan arziki ne wanda babu arzikin da ya kai irinsa. Arzikin da ya wuce wannan kurin ya zama arziki na ƙaraba ta Sayyidina Rasulullahi shine kurin sama da wannan.
Wala yuzkaru ahadun minhum bisu'in.
Kar a kuskura a ambaci ɗaya daga cikinsu da abin da yake mummuna.
Wala yugmasu alaihi amrun.
Kar a gimtse masa daraja ko alƙadari saboda wani al'amari.
Bal tuzkaru hasanatuhum.
A koda yaushe a ba da ƙarfi wajen ambatan kyawawan ayyukansu, kyawawan abubuwan da suka yi na alkhairi.
Wa fada'iluhum.
Da fifikansu.
Wa hamidu siyarihim.
Da kuma ta da su abar yabawa.
Wa yuskatu amma wara'a zalika.
Abin da yake kuma koma bayan wannan to sai a kame baki gabaransa.
Kama qala sallallahu alaihi wa sallama.
Kamar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Iza zukira ashabi fa amsiku.
Idan aka ambaci sahabbai na to kame bakinku.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wallazina ma'ahu ashiddaw 'alal kuffari rahama'u bainahum ila akhir surati.
Shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ma'aikin Allah ne, kuma mabiyansa da suke tare da shi suka imani da Allah, suka imani da shi, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne a bisa kafirai, ruhama bainahum, masu jin kai a tsakaninsu da juna, tarahum ruk'an sujjadan. In dai aka ce dare yayi ba su da al'ada, ba su da sana'a, ba su da wato ɗabi'a, daga sujjada sai ruku'i, qiyamul layli, suna neman falala daga Ubangiji, wato yarda Allah tabaraka ta'ala. Taka da ka kalli fuskokinsu ma goshinsu alamar sujjada za ka gani. Sawa'un ita wannan alamar ba sai wai yayi wannan baki-bakin ba.
To.
Akwai wanda shi in ka kalli goshin nasa shi ba duhun za ka gani ba, shi kuma haske za ka gani. Da haka ba koyaushe alamar simahum fi wujuhim min athar sujudi wato yake zama kamar tabo-tabo ba. Akwai wanda shi goshin nasa saboda sujjadar Ubangiji haskaka shi yake, ba tabo yake sa masa a goshin ba. Akwai wanda shi kuma saboda yawan sujjadar shi kuma sai a sa masa tabo-taban a goshi.
وقال والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار.
Har wayo Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa, haka na ina kirari, ina jinjina ga as-sabiquna al-awwaluna, marigaya zuwa ga musulunci, musulman farko na daga muhajirai da ansaru, har zuwa ƙarshen wannan aya.
وقال تعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Haka Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa ga sahabban da suka halarci sulhun Hudaybiya. Haƙiƙa Ubangiji ya yarda ga muminai a lokacin da suka yi cappa gare ka ƙarƙashin wannan itaciya ta farar ƙaya.
وقال رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الآية.
Ka gani ko? Sai ku sake gyara. Ba rijalun ba, minal mu'minina.
نعم.
وقال من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Na yi muku wannan bayanin a baya. In ka ce kurin rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, kayi wa Allah ƙarya. Ba haka Allah ya ce ba. Saboda kai ka ce dukkaninsu, shi kuma Allah bai ce dukkaninsu ba, Allah cewa yi wasu daga cikinsu. Naka ita wannan ita take fassara waɗancan ɗin.
نعم. حدثنا القاضي أبو علي قال حدثنا أبو الحسين وأبو الفضل قال حدثنا أبو يعلى قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا الترمذي قال حدثنا الحسين بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زائدة عن عبد الملك بن عمير الربعي بن حراش عن حذيفة قال
Ga sayyidina Huzaifatu ibn al-Yamani, Allah ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر.
Ku yi koyi da masu zuwa a bayana, halifofin da za su zo a bayana, Abubakar da Umaru.
وقال أصحابي كالنجوم.
Wannan dai duk bayanai sun gabata a baya, inda ba su yi karo da Alƙur'ani ba, ba su yi karo da sunna ingantacciya ta sayyidina Rasulullahi ba. Ko su ne suka kauce wa Alƙur'ani, suka kauce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole a kauce musu.
وقال أصحابي كالنجوم.
Haka na ya faɗa a wani hadisi cewa sahabbaina kamar taurari suke.
بأيهم اقتديتم اهتديتم.
Kowanne kuka bi daga cikinsu shiriya za ku shiryu. Wani hadisi na sha gaya muku, hadisi ne wanda malamai ba su sallama shi ba, ba su yadda da ingancinsa, bai inganta ba.
وعن أنس رضي الله عنه.
Ai ba zai iya zama gaba ɗayansu za a ba a shirya ba. To yan suka ja gida biyu, runduna guda biyu, wannan na yaƙar wannan, dukkaninsu kuma shirya ce? Duka shirya ce? Yanzu rundunar Sayyidina Ali shirya ce, rundunar Mu'awiya ma shirya ce? To ina ashabi kan nujumin kuma? Ina zancen waiha ammarin ko ammarun taqtuluhu alfi'atul baghiyatu? Alfi'atul baghiyatu kuma sannan bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Mafi yawan malaman musulunci sun soki wannan hadisi, ba su yarda da ingancinsa ba.
وعن أنس Wane mutum?
Da matanin da isnadin.
Na'am. وعن أنس رضي الله عنه قال.
An ruwaito ga sayyidina Anas, Allah ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
مثل أصحابي كمثل الملح في الطعام.
Misalin sahabbai na cikin al'ummata kamar misalin gishiri ne a cikin abinci.
لا يصلح الطعام إلا به.
Abinci ba zai ingantu ba, ba zai kyautatu ba sai da gishiri.
وقال الله الله في أصحابي.
To wannan ai haka yake.
Gaskiya ne.
Ta yaya musulunci zai yi babu sahabbai? Su suka fara ganinsa, su suka fara cirar shiriyar alƙur'anin, su suka fara cira da gare shi, ita sunna su suka fara riƙa da gare shi. Haka ta yaya musulunci zai yi babu su?
Gaskiya ne. Allah Allah fi ashabi.
Shugaba yana cewa ina tsoratar da ku Allah a cikin sahabbaina, ina tsoratar da ku Allah a cikin sahabbaina.
La tattakhizuhum gharadan ba'di.
Kar ku riƙe su karan bara a bayana.
Faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum.
Duk wanda ya so su, to saboda ƙaunata ne ya so su.
Wa man abghadahum fa bibghdi abghadahum.
Wanda kuma duk ya ƙi su, to saboda ƙina yake ƙin su.
ومن آذاهم فقد آذاني.
Wanda duk ya cuce su, haƙiƙa ni ya cuta.
ومن آذاني فقد آذى الله.
Wanda ko ya cuce ni, to haƙiƙa ya cuci Allah.
ومن آذى الله يوشك أن يأخذه.
Wanda ko ya cuci Allah, ya kusata Allah ya danƙe shi. Allah kiyashe mu.
آمين. وقال: لا تسبوا أصحابي.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ke cewa kar ku zagi sahabbaina.
فلو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه.
Da ɗayanku zai ciyar da gwargwadon dutsen Uhudu na tacaccen zinare, ya sadaukantar da shi saboda Allah. Sahabi ya sadaka da mudu guda na sha'ir ko na alkama. To ladan da za a ba sahabin, wato ladan da za a ba shi mai wancan dutsen Uhudun na zinare, ba zai kai rabin mudun da sahabi ya sadaka da shi na zinare, na sha'ir ko na alkama ba.
وقال: من سب أصحابي.
Wannan dai duk babu wata mushkila a cikin waɗannan hadisai, saboda taka tsantsan al'amarin sahabbai wajibi ne. Dole a yi taka tsantsan, tare da cewa malamai ba su rasa abin cewa ba akan hadisan. Daga ciki yanzu ita wannan hidaba da suwa ake?
لا تسب. لا تسبوا.
La tasubbu ashabi, da suwa ake?
Sahabban ake.
Eh? Ya za mu sawaro wannan? Su ne a gaban nasa, su yake magana da su, kuma su yake cewa da su la tasubbu ashabi. To su waye sahabban kenan? Su waye sahabban kenan? Ai ni ma lalabe nake, taimakon ku nake nema, ku taya ni laliban. Kenan waɗanda ake magana da su ba sahabban ba ne kenan ko? Shi ne ake cewa da su kar ku zagi sahabbaina. A to in sahabban ne, ya za a ce musu kar ku zagi sahabbaina, kuma maganar ta tsaya?
Ba.
A yana daga alamomin tambayar da malaman suke akan yaya ingancin waɗannan hadisai suke. Amma ala ayi halin, ko sun inganta ko ba su inganta ba, zagi ba tarbiyyar musulunci ba ce, ba ma sahabbai ba, gama garin musulmi ma Allah bai izinin ka zage shi ba, ya ga sahabin sayyidina Rasulullahi.
An riga mutum.
Wannan zagi ba ɗabi'ar manzon Allah ba ce, ba halin manzon Allah ba ne, ba koyarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ayoyin Alƙur'ani sun yi hani ga baran zagi tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. To kaga min babi aula kuma zagin da zai zama ba ma gama garin musulmi za a yi wa shi ba, sahabban manzon Allah za a yi wa shi.
وقال: من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa wanda ya zagi sahabbai na, to tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, haka na tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane baki ɗaya.
لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
Ubangiji ba zai karɓi wata farilla tasa ko ta nafila tasa ba. Allah kiyashe mu.
آمين. وقال: إذا ذكر
Wannan gobara kam tana nan a wannan zamanin ta ɓarki.
Allah ya gafarta.
Tana nan ta ɓarki.
Na'am.
Kuma in ka ji irin abubuwan da masu faɗan suke farfaɗa, sai ka ga sun cancanci wannan ibarar, kaifin da ibarar ta zo aka danganta ta ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, masu wannan aikin sun cancanta. Wasu ayo suna nema su mayar da musulunci yanzu babu wani ma wani abin kirki ma a musulunci. Daga yau a tono wannan, a bankaɗo wannan, a ɓata shi, a muzanta shi, a la'ance shi, a ya galgala shi, gobe sai a dara akan wannan. Wannan ba musulunci ba ne, wannan ba addini ba ne, kuma ba kan sahabbai ba. Yamu yamu ma awamul musulmi na a tsakaninmu da juna yin haka ba musulunci ba ne. Ya ga sahabbai.
Waɗanda suka zauna tare da shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Allah kiyashe mu.
آمين. وقال: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا.
Ma'aikin Allah ya ce in an ambaci sahabbai na ku kame bakunan ku.
وقال في حديث جابر.
Ya faɗa cikin hadisin sayyidina Jabir al-Ansari.
إن الله اختار أصحابي على جميع العالمين سوى النبيين.
Hakika Ubangiji ya zaɓi sahabbai na bisa baki ɗayan talikai in ban da annabawa.
والمرسلين.
Da manzannin Allah.
واختار لي منهم أربعة.
A cikinsu kuma Ubangiji ya zaɓa mun guda huɗu.
أبا بكر وعمر وعثمان وعليا.
Ya zaɓa mun Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu.
فجعلهم خير أصحابي.
Ya sanya su ne fiyayyun sahabbai na.
وفي أصحابي كلهم خير.
Amma akwai alkhairi a cikin sahabbai na baki ɗayansu.
نعم.
A nan sai dai mu mai tawilin cewa ana nufin mafi yawancinsu.
نعم, algatu.
Yanda ya faɗa haka kuma shugaba shi yake faɗin cewa akwai munafiƙai a cikinsu.
نعم.
To ina alkhairi a tare da munafiƙi?
Babu.
Wanda ya zama a layin munafiƙai, ina zancen alkhairi kuma a tare da shi?
Babu. نعم. وقال: من أحب عمر فقد أحبني.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗi cewa wanda ya so Sayyidina Umar to haƙiƙa ya so ni.
ومن أبغض عمر فقد أبغضني.
Wanda ya ƙi Umar to haƙiƙa ya ƙi ni.
وقال مالك بن أنس وغيره.
Sai na Imamu na Maliku ɗan Anas ya faɗa da waninsa daga malamai.
من أبغض الصحابة وسبهم.
Wanda duk yake ƙin sahabban ma'aikin Allah kuma ya zage su.
فليس له في فيء المسلمين حق.
To in an tashi rabon ganima, ko da ganima ce za a raba ta musulmi, to ban da shi a ciki.
نعم. ونزع بآية الحشر.
Ya yi istinbaɗi, ya riƙo hujja a cikin ayat da ta zo cikin Suratul Hashir.
والذين جاءوا من بعدهم الآية.
Inda Allah yake cewa: walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ce to ga yanda Allah ya sifanta muminai da suka zo a bayan sahabbai. Ashe wanda maimakon ya roƙa musu gafarar Allah, maimakon ya zama zuciyarsa ta kuɓuta daga gilli da hikidi da ƙiyayya game da sahabbai, sai aka same shi aka to ya fidda kansa kenan daga jimlar musulmin da Allah ke ishara zuwa gare su, waɗanda za su zo a bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال: من غاظه أصحاب محمد فهو كافر.
Imamuna Maliku yake cewa duk wanda sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji yana da makaki a ransa game da su, suna fusata shi, to wannan kafiri ne.
قال الله تعالى.
Saboda Ubangiji tabarak ta'ala ya ce:
ليغيظ بهم الكفار.
Eh, kuffara.
نعم, كفارا.
Dan Ubangiji tabarak ta'ala ya wato fusata kafirai da su sahabban na sayyidina Rasulullahi. Da haka kenan ashe duk wanda ya ji a ransa yana fushi da sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to ashe ya fita daga layin musulmi ya shiga layin alkuffara, kamar da aya ta faɗa.
وقال عبد الله بن المبارك.
Mallam Abdullahi ibn al-Mubarak ya faɗa.
خصلتان من كانتا فيه نجا.
Tadodi guda biyu duk wanda aka same su a cikinsa to haƙiƙa ya tsira duniya da lahira.
الصدق.
Tada ta farko ita ce gaskiya.
وحب أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
Tada ta biyu kuma ƙaunar sahabban shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
قال أيوب السختياني.
Mallam Ayyubu Sakhtiyani, ɗaya da cikin malaman Maliku, ya faɗa.
من أحب أبا بكر.
Wanda duk ya so sai na Abubakar.
فقد أقام الدين.
To haƙiƙa ya tsaye da addini.
ومن أحب عمر.
Wanda ya so sayyidina Umaru.
فقد أوضح السبيل.
To haƙiƙa ya tantance tafarkin gaskiya.
ومن أحب عثمان.
Wanda ya so sayyidina Usmanu.
فقد استضاء بنور الله.
Haƙiƙa ya haskaka da hasken Allah.
ومن أحب عليا
Wanda ya so Sayyidina Aliyu,
فقد أخذ بالعروة الوثقى.
To haƙiƙa ya yi riƙo da igiyar Allah mafi aminci, mafi inganci. Amin.
ومن أحسن الثناء على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم
Wanda duk ya kyautata kirari a bisa sahabban shugaba sallallahu alaihi wa sallama,
فقد برئ من النفاق.
To haƙiƙa ya kuɓuta daga munafunci.
ومن انتقص أحدا منهم
Wanda ya tauyi darajar ɗaya da gare su wanda bai cancanci haka ba,
فهو مبتدع
to wannan ɗan bid'a ne,
مخالف للسنة
mai saɓawa ne ga sunnar shugaba sallallahu alaihi wa sallama,
والسلف الصالح.
Mai kuma saɓawa ga tafarkin magabata managarta.
وأخاف ألا يصعد له عمل إلى السماء.
Ina ma gudun ya zama ba wani aiki nasa da Allah zai karɓa. Allah kiyashe mu.
حتى يحبهم جميعا.
Har sai ya so sahabban na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama baki ɗayansu.
ويكون قلبه سليما.
Ya zama zuciyarsa ta zama lafiya sumul tsakaninsa da sahabban ma'aikin Allah.
وفي حديث خالد بن سعيد
Ya zo a cikin hadisin Khalid ɗan Sa'idu
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أيها الناس،
Ya ku mutane,
إني راض عن أبي بكر.
Haƙiƙa ni na yadda da Abubakar.
فأعرفوا له ذلك.
Ku shaidar da haka gare shi.
أيها الناس،
Ya ku mutane,
إني راض عن عمر وعن علي
haƙiƙa ni na yadda da Umaru, na yadda da Usmanu, na yadda da Aliyu, na yadda da Dalhatu, na yadda da Zubairu, na yadda da Sa'ad ɗan Abu Waqqas, na yadda da Sa'idu ɗan Zaidu,
والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف.
Haka na yadda da Abdurrahman ɗan Aufu.
فاعرفوا لهم ذلك.
Ku shaidar musu da wannan cewa su yardadduna ne.
أيها الناس،
Ya ku mutane,
إن الله غفر لأهل بدر والحديبية.
Hakika Ubangiji ya yi gafara ga sahabbaina da suka halarci daga Badar baki ɗayansu, haka na ya yi gafara ga waɗanda suka halarci sulhun Hudaybiya.
أيها الناس،
Ya ku mutane,
احفظوني في أصحابي وأصهاري
ku kiyaye ni a cikin sahabbaina da kuma surukaina.
وأختاني.
Shi ne dai surukan.
نعم، لا يطالبنكم أحد منهم بمظلمة.
Kar ku kuskura ku zo ranar alkiyama ya zama ku gurfana a gaban Allah ga wani daga cikinsu yana neman wani haƙƙi nasa a tare da ku. Allah kiyashe mu.
فإنها مظلمة لا توهب في القيامة غدا.
Saboda zaluncin da za ka yi wa sahabin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya gurfana da kai a gaban Allah a ranar gobe, to wannan wato zunubin na wannan zaluncin naka, to babu mai biya maka shi a ranar alkiyama. Allah kiyashe mu.
آمين. وقال رجل للمعافى ابن عمران:
Sai wani mutum ya faɗa ga Mu'afa ɗan Imranu,
أين عمر بن عبد العزيز من معاوية؟
Ya ce wane Umar ɗan Abdulazizi daga Mu'awiya?
فغضب.
Sai ya fushi.
وقال: لا يقاس بأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد.
Ya ce ai ba a ƙiyasta wani mutum da sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
معاوية صاحبه.
Ce ai shi Mu'awiya sahabin ma'aikin Allah ne.
وصهره.
Kuma sirikin ma'aikin Allah ne.
وكاتبه.
Kuma mai rubutun wahayi ne ga ma'aikin Allah.
وأمينه على وحي الله.
Wanda ya aminta da shi akan rubuta wahayin Allah.
وأتي النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة رجل.
An zo shugaba sallallahu alaihi wasallama da gawar wani mutum.
فلم يصل عليه.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bai sallace shi ba.
وقال: كان يبغض عثمان.
Ya ce abin da ya saba masa sallah ba, yana ƙin Usmanu.
فأبغضه الله.
Da haka Allah ma yana ƙin, Allah ya ƙi shi.
وقال صلى الله عليه وسلم في الأنصار:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin sahabbansa Ansaru, 'yan asalin Madina:
اعفوا عن مسيئهم.
Ku yafe wanda ko da munana muku yayi, in dai ansari ne to ku yafe masa.
واقبلوا من محسنهم.
Kuma ku karɓa daga wanda ya kyautata muku.
وقال: احفظوني في أصحابي وأصهاري.
Ma'aikin Allah ya faɗi cewa ku kiyaye ni a cikin sahabbaina da surukaina.
فإنه من حفظني فيهم حفظه الله في الدنيا والآخرة.
Dan haƙiƙa wanda duk ya kiyaye ni a cikin su, to Ubangiji zai kiyaye shi a duniya da lahira.
ومن لم يحفظني فيهم تخلى الله منه.
Wanda duk bai kiyaye ni a cikin su ba, to Ubangiji zai rabu da shi, zai zama ba shi ba Allah. Allah kiyashe mu.
آمين. ومن تخلى الله منه يوشك أن يأخذه.
Wanda Ubangiji ya rabu da shi, to ya kusata Allah ya danƙe shi, wal iyadu billahi.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
An ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
من حفظني في أصحابي كنت له حافظا يوم القيامة.
Wanda ya kiyaye ni a cikin sahabbaina, to zan kasance mai kiyayewa gare shi a ranar alkiyama.
وقال: من حفظني في أصحابي
Maki Allah yana cewa wanda duk ya kiyaye ni a cikin sahabbaina,
ورد علي الحوض.
To zai zo zai sha tafki na a ranar gobe.
ومن لم يحفظني في أصحابي لم يرد علي الحوض.
Wanda kuma bai kiyaye ni a cikin sahabbaina ba, to ba zai zo ya sha tafki na ba a ranar gobe. Allah kiyashe mu.
ولم يرني إلا من بعيد.
Da shi da ni sai dai hangen nesa, wal iyadu billahi.
قال مالك رحمه الله.
Imamu na Maliku ya faɗa, Allah ƙara rahama gare shi.
هذا النبي مؤدب الخلق الذي هدانا الله به.
Wannan shugaba kenan sallallahu alaihi wasallama mai ladabtar da talikai wanda Ubangiji ya shirye mu saboda albarkacinsa.
وجعله رحمة للعالمين.
Ubangiji ya sanya sababin rahama ga dukkan talikai.
يخرج في جوف الليل إلى البقيع.
Yakan fito cikin duhun dare zuwa Baqi'a.
فيدعو لهم.
Ya dinga addu'a ga sahabbansa waɗanda suka rigaye shi gidan gaskiya.
ويستغفر كالمودع لهم.
Ya dinga nema musu gafarar Allah, yana ban kwana da su kamar wanda yake ban kwana da wanda yake mai rai gashi yana kallonsa, yana kallonsa.
وبذلك أمره الله.
Shi ma kuma shugaban da haka Allah umarce shi.
وأمر النبي بحبهم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci musulmi da ƙaunar sahabbai.
وموالاتهم.
Da kuma taimakonsu.
ومعاداة من عاداهم.
Da gaba da duk wanda ke gaba da su.
وروي عن كعب.
Arwaito ga Ka'abul Ahbari.
ليس أحد من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم إلا له شفاعة يوم القيامة.
Babu ɗaya daga sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama face Allah zai ba shi ceto a ranar gobe, a ranar alkiyama.
وطلب من المغيرة بن نوفل أن يشفع له يوم القيامة.
Shi Ka'abul Ahbari ya roƙi sahabin ma'aikin Allah, wato Mugiratu ibn Nawfalin, ya roƙe shi cewa in Allah ya sa an je lahira, to yana roƙon ya sa shi cikin cetonsa.
قال سهل بن عبد الله التستري.
Shehun nan sufaye Shehu Sale ɗan Abdullahi Tustari ya faɗa.
لم يؤمن بالرسول من لم يوقر أصحابه.
Duk wanda bai girma sahabban ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to haƙiƙa bai ba da gaskiya da ma'aikin Allah ba.
ولم يعزز أوامره.
Walam yu'izzakum.
ولم يعز أوامره.
Bai kuma ga wato girman umarce umarcen ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bai mutunta umarce umarcen ma'aikin Allah ba. Allah kiyashe mu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن إيزامه وإكباره إيزام جميع أسبابه.
Yana da girma shugaba sallallahu alaihi wasallama da bashi cikakken girma, girmama dukkan abin da yake da dangane zuwa ga sayyidina Rasulullahi. Ko ma menene.
وإكرام
Takalmi ne aka ce yau ga takalmin manzon Allah, to babu wani abu mai darajarsa a bayan ƙasa. Tufa ce aka ce yau ga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wani abu da ya kai darajarta a bayan ƙasa. Dabba ce aka ce ga dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mutane ma ba su kai kimar wannan dabbar ba. Amin.
وإكرام
Ko gari ne aka ce wannan garin manzon Allah ne, bari a ce yau ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومشاهده.
Da girmama guraren da ma'aikin Allah ya halarta.
وأمكنته.
Naka inda duk muka je ɗin nan Allah ya kai mu haramai ne, to inda duk za mu taka mu dinga halarto cewa fa shugaba sallallahu alaihi wasallama fa ya tattaka guraren nan fa. Haka ka dinga tunano wannan, ka dinga kawo wannan A cikin ranka. Kar ka yadda wannan kyale-kyale da aka bi duk aka yaɗe waɗannan mashahidu da su suka binne, wanda da ka je za a yi tafiyar yaji da kai in baka lura ba, guguwar kyale-kyale za ta ɗebe ka, ta mantar da kai Sayyidina Rasulullahi, ta mantar da kai asarun na Sayyidina Rasulullahi, ta mantar da kai mashahidu na Sayyidina Rasulullahi, ka buge a kallon benaye, zungura zunguran benaye da irin zaibar da aka ƙawata su da ita. Musamman dai kan mu ji labari mu 'yan Najeriya da ke daga ƙauyen ƙauye muke zuwar musu. Mu wannan ɗan suna da ƙaranci a tare da mu har yanzu. Da haka in ɗan Najeriya ya je, ɗan ƙauye ne fitik.
Sai dai ɗan Abuja ne. Sai dai ɗan Abuja ne.
Eh to, ɗan Abuja da yake yana zirga-zirga, ko da ba a zo ne ke ba a cikin kaskon ƙarau ɗin, zai dinga kallo kallo shi ma a Abujar. Amin. Almajiri.
Allah a yi haƙuri a dawo wajen dabban nan, saboda Allah wadda kada Na bani Adam.
To. Na'am.
Yawa, ita dabba a bata a duk dabbobin, duk wani dabbobi na halitta na mutum. Yawa, ba ta kai darajar wannan dabba.
Na'am.
Saboda kada
To shi kenan.
Masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi.
Wa amkinatihi min Makkata wal Madinati.
Da kuma guraren da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa zama a cikinsu, kamar birnin Makka da birnin Madina.
Wa ma'ahidihi.
Wannan kowa da irin nasa matsayin.
Na'am.
Qad alima kullu unasin mashrabahum. Takarimi na bani Adama ai ba bisa idlaqi yake ba. Ba bisa idlaqi yake ba. Karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Yanzu a matakin farko dai bani Adama ta hada da musulmi da kafiri.
Duk bani Adama ne, yayan Adama ne.
Duk banu Adama ne. Sannan kuma ko su musulmin matsayi ne, kowa da yadda ke kallon Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ni tawa mazhabar, ni ana itiqadin ni jakin manzon Allah ya fi ni. Wannan ita ce aqidata. Taguwar manzon Allah ta fi ni. Alfadaran manzon Allah ta fi ni.
Gaskiya ne.
Takalmin manzon Allah ya fi ni.
Gaskiya ne.
Gwada manzon Allah ya fi ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kowa da yanda yake ganin manzon Allah, ni yanda nake ganin sa haka na gaya muku shi. Amin, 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 amin. Malam Tijjani? Eh.
Ke cewa na so a ce ba ma mutum aka zo ne, auta na gashi ne gaban ƙirji.
Masha Allah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wa ma'ahidihi.
To wannan ko annaba in muka koma gare su, me Annabi Isa yake faɗa lokacin da mutanen suke cewa suna jin shi ne wannan annabin ƙarshe da Allah zai aiko? Ya ce a'a, ya ce ba ni ba ne, ce yana tafa a baya, ce ai shi wanda zai zo ɗin, aini ina ma da na kai matsayin wanda zai dinga miƙa masa takalmi ya sa a ƙafarsa. Annabi Isa ne yake faɗar haka, ya ce ina ma da na kai matsayin in miƙa masa takalmi ko mai ɗaure masa zaren takalmarsa, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin, amin.
Wa ma'ahidihi. Wa ma lamasahu sallallahu alaihi wa sallama.
Da guraren da ma'aikin Allah ya saba da su, da kuma guraren da ko da so ɗaya ne a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shafar su.
Na'am, aw urifa bihi.
Ko kuma aka san wannan guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
وروي عن صفية بنت نجدة.
Arwaito ga Sayyidatuna Safiyatu yar Najdatu.
قالت: كان لأبي محذورة قصة في مقدم رأسه.
Ta ce Abu Mahzurata yana da wata tukulluma a gaban gashin kansa.
إذا قعد وأرسلها أصابت الأرض.
Wato gashinsa ne da ya kulle shi, ya kulle shi, ya cure shi waje guda daga gaban, wato gaban kan nasa. Ce idan ya ware wannan tukullumar tasa, ya saki gashin nasa, wato yana zaune sai gashin ya taba ƙasa.
فقيل له: ألا تحلقها؟
Aka ce da Abu Mahzura ta kai ko wannan gashi da kake ta tarawa na me haka?
فقال: لم أكن
Me zai hana ka ka aske wannan gashi?
نعم، فقال: لم أكن بالذي نعم أحلف أحلقها.
Abu Mahzura ta ce ai har abada ba zan taɓa aske gashi na ba.
وقد مسها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده.
Ya ce tun daga ran da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi gashin kan nan nawa, ce to tun daga ran nan ni kuma gashin da manzan Allah ya shafa ya fi ƙarfin in aske shi in zuba. Ce ba ni ba aski har abada har na koma ga Allah, saboda manzan Allah ya taɓa shafa min kai. In na aske gashin, to na aske gashin da manzan Allah ya taɓa shafa shi.
وكانت في قلنسوة خالد بن الوليد شعرات من شعره صلى الله عليه وسلم.
To ga wani shahidin abin da nake gaya muku. A hular Sayyidina Khalid ibn Walid akwai wasu ƙwayukan gasuka na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
فسقطت قلنسوته في بعض حروبه.
Wannan hular aka yi rashin sa a shashin yaƙe-yaƙensa, sai hular ta faɗi, kuma akwai gasun ma'aikin Allah ya makale su a cikin hular.
فشد عليها شدة أنكر عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كسرة.
Khalid ibn Walid yake ganin da a ce wannan hula ta shiga hannun kafirai ga gasun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to gara ya kai zafi, ya dirfafi, ya danna cikin mushrikan, ko rai nawa za a rasa na musulmi a rasa shi.
أنكر عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كسرة من قتل فيها.
Wanda wannan zafi da Khalid ya kai, ragowar 'yan uwansa sahabbai suka ga laifinsa, suka me ya zafi haka a danna cikinsu haka, kuma ga su a kintsa a shirye, gashi suna taɓarna, rawuka suna zuba.
فقال لم أفعلها نعم، فقال: لم أفعلها بسبب القلنسوة.
Khalid ya ce ba saboda hular ne haka ba, ya ce akwai wani abu da hular take kunshe da shi, gashin manzan Allah.
بل لما تضمنته من شعره صلى الله عليه وسلم.
Ce saboda abin da ta kunsa ne na da gashin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لئلا أسلب بركتها وتقع في أيدي المشركين.
Saboda kar a sunce min wannan albarka ya zama ta faɗa hannun mushrikai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi, أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتال الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل.
إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا
جامعا وجامعة بتال
الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع والبقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
Wai ya ce hankalin mutane ne da yaran rabu, wasu sun ce ya mutu, wasu sun ce bai mutu ba. Ya ce wai.